Abin da zai baka mamaki, wallahi na ji kunya, na saurari wani malami cikin malaman 'yan ɗariƙa, wani ɗan ɗariƙa mai wauta, yana da wauta da sakarci, wai yana sukan taron bayan ya je, wai yana faɗa cewa an ba shi 250,000. Kai ka ce yanzu wanda yake bai da ilimi in ya ji wannan sai ya ɗauka an kira malamai ne don a saye su. Yanzu manya-manyan malamanmu na addini irin su Dr. Bashir na Kano, shi za ka saya da 250? Saboda Allah, duk manyan malaman nan, Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da abin nan ɗaya daga cikin abin nan Dr. Bashir ɗan gidan Sheikh Ɗahir Bauchi, da manyan malamai na ɓangaren ɗariƙa, duka su za ka siya a naira 250,000? Wallahi mutane da dama ba su da amana. Za ka kira mutum ku tattauna da shi, ya nuna maka ya gane, idan ya koma gefe sai ka ga bai tare da abin da aka yi. Taro ne aka yi don shawo kan matsalar tsaro da matsalolin da ke tunkarar mu, daga ciki har da wannan matsalar ta tsire. Wannan ƙalaƙatan da kuke gani, wanda duk wanda ya shekara 40 ko fiye da haka ya san matsalar da aka sha da Marwa Mai Tatsine. Amma wannan bawan Allah ya fito yana cewa an ba malamai. Yanzu misali, ka sha mai naira 100,000, ka je ka dawo, za ka kwana 3, Talata, Laraba, Alhamis, duk baka gidanka. Nawa za ka bar wa iyalinka? Saboda Allah, jama'a muna ganewa? Nawa ake tara karuwai da 'yan fim a basu don kawai an ba malamai kuɗin mota, kuɗin mai? Yanzu wannan shine abin da za a zagi malamai a kai. Wai wanda aka yi taron da shi yake faɗa, wai Dr. DC da ne ma yake tura kuɗin. Ni na san malamai da yawa da suka ci bashi, suka yi kuɗin mota suka je taron. Wani abu in ba ya kama ba za a to dan ba masu da kuɗin mota. Ka kaddara sun je taron sun dawo ba kuɗin mota a hannunsu, don Allah ya za a kwashe? Mutum zai bar iyalansa kwana 3, me kake so ya bar masu? Abincin safe, rana, dare, har kwana 3. Wai amma wannan ya zama abin suka. Kaga dalilin da yasa nake wannan bayanin a irin wannan majalis, wanda bai je ba sai ya ɗauka an tara malamai ne su yi kamfen. Wani ma zai ce kamfen Tinubu ne, ko ba haka ba? Saboda rashin adalci, ko taron siyasa ne. Taro ne da aka kira ɗariƙa, Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, Salafiya da kowa akan matsala arewa. Kaga wannan ba taro bane na siyasa, kuma ba a tattauna matsalar siyasa ba. Don haka ina kira ga mutane mu ji tsoron Allah a lokacin da muke yin wani bayanin da abin da aka yi daban, kai abin da ka faɗa daban. Amma ƙarshen magana, ina kira ga kowa ya je ya bi abin. Ba an ɗora live a shafin Sunna TV ba da shafin ƙungiyar Izala da sauran shafuffuka? Ka je ka bi duk bayanan da malamai suka yi, ko ɗaya kada ka rage, ka ba da lokaci ka saurara, sai ka ga maganar wannan mutum ita ce daidai ko abin da malamai suka tattauna. Wanda yake son ajandar taron ya tuntuɓe ni tura mai ita. Ba wani abu bane wanda aka yi a ɓoye. Da fatan 'yan uwa za mu ji tsoron Allah, mu riƙa gyara abubuwa akan yadda ya dace. Wannan matsala ta farko kenan ko? Abubuwan mu suna da yawa, kuma in sun shafe mu a yi haƙuri, su za mu fara tattaunawa sai mu shiga karatu. Abu na biyu, jiya ne ko shekaran jiya? Jiya ne ko? An fito zanga-zanga. Jiya ko? Zanga-zanga tana neman a saki wani ɗan ta'adda da ake ce ma Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu sunansa kenan, wani ɗan ta'adda ne can ƙasar Inyamurai wanda ke neman a bashi ƙasar Biyafara. To jiya aka samu wasu wawaye, wasu sakarkaru daga cikin mutanenmu suka shiga cikin wannan zanga-zanga. Abin da zai baka mamaki, hada matan aure Hausa Fulani musulmai. Mata aure Hausa Fulani musulmai, wai suke zanga-zanga a saki Nnamdi Kanu. To wannan zanga-zanga jiya aka yi ta. Tambaya shine, shin wannan Nnamdi Kanu ba shi ba ne ɗan ta'addan da ke kashe mutane a kudu maso arewa, maso gabas, a kudu maso gabas, ko ba shi ba ne? Ba shi ne Nnamdi Kanu ba wanda mutanensa suka tsalalar da jinin wata mata 'yar arewa da 'ya'yanta ƙanana, ko ba shi ba ne? Wai ina ce wannan Nnamdi Kanu ba shi ne wanda yake kashe 'yan sandan Najeriya ba, ko ba shi ba ne?
Ba shi ne mai kashe sojojin Najeriya ba? Ba shi ne ke tilasta a zauna a gida ba ranar Litinin? Wannan Nnamdi Kanu ɗan ta'adda ne. Mu matsayarmu a matsayinmu na musulmi, kuma muna so wannan saƙon ya kai wa gwamnati ma da ma duk wani mutumin da tusawwilu lahu nafsuhu mithla zalik. Mu ba ma tare da zanga-zanga. Zaluncin gwamnati ba mu tare da shi a gefe ɗaya, amma mu ba ma zanga-zanga, kuma ba ma tare da zanga-zanga. Kuma mu a addinin mu zanga-zanga haramun ne, shiga zanga-zanga haramun ne, bare kuma zanga-zanga ko tashin hankali ko ta da husuma akan wani ɗan ta'adda. Wannan abun baƙin ciki ne. Shi kansa mai jagorantar abin ai maƙaryaci ne wannan Soworen. In dai kana bin Sahara Reporters, Sahara Reporters ba jaridarsa ba ce, da wuya ya tsallake ranar da bai zagi musulunci ba. Ai idan maye ya manta, uwar ɗafa ba za ta manta ba. Duk ɗan arewa da ka gani a zanga-zangan Nnamdi Kanu, to ba mai goyon bayan a fito a kwaci Nnamdi Kanu sai ɗan ta'adda ɗan uwansa. Koko wawa daga cikin mutanenmu, wawa, sakarai, soko mara kan gado, shi ne zai je zanga-zangan Nnamdi Kanu. Mu ba ma goyon bayan a sake shi. Saƙonmu zuwa ga gwamnatin tarayya, mu ba mu yadda a saki mutumin da yake kashe jami'an gwamnati ba. Ba mu yadda a saki mutumin da ke kashe mata ba. Ba mu yadda a saki mutumin da ke kashe yara ba. Ba mu yadda a saki mutumin da ke haɗa fitina a ƙasa ba. Bai yiwuwa gwamnati ta sha wahala ta kamo mutumin da yake fitinanne kuma wai a tilasta wa gwamnati sakinsa. Akwai hankali a ciki? Don haka muna roƙon Allah, idan wa'annan mutanen da suka je zanga-zanga masu shirya ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ka yi mana maganinsu. Muna kira ga gwamnati kada ta ba da dama a riƙa yin zanga-zanga, domin wannan zanga-zanga tana iya haɗa fitina a ƙasa. Ko ba haka ba? Baka ga harba-harba ba? Baka ga tear gas ba? Baka ga fitinar da aka shiga ba? So muna kira, kowa ya ga fitinar da aka shiga. Muna kira ga gwamnati cewa mu a matsayinmu na musulmai masu son zaman lafiya ba ma goyon bayan zanga-zanga. Mu ba 'yan zanga-zanga ba ne, kuma ba ma yin zanga-zanga. Ko da ko gwamnati tana zalunci, to za mu faɗa abin da take na zalunci, amma ba za mu fito tawaye ko zanga-zanga ba. Mu ba 'yan tawaye ba ne. Da haka muna kira ga gwamnati a ɗauki matakin da ya dace domin ƙasanmu Najeriya ta ainihin zauna lafiya. To kaji marasa kishin ƙasa, wallahi ku shiga hankalinku. Ɗan arewa, wallahi ka shiga hankalinka da mutanen nan. Waɗanda kake ganin za ka dafa musu, wallahi ka shiga hankalinka da su. Ba mai ƙaunarka. Akwai karatun da saboda kyamara nake barinsa, ba zan buɗe shi ba gaba ɗaya. Ko da waɗancan na yamma suna dafa mana ne in suna da maslaha a wurinmu. In ba su da wata buƙata ba su dafa mana. Su ko waɗannan, to wanda ya kashe ubanka jiya, yau kuma ya dawo ya ce yana son ka? Eh? Waɗannan mutanen wani irin ta'addanci ne ba su mai yankin nan namu ba, amma a samu wani wawa daga arewa, sakarai, soko, wai ya fito zanga-zangan Nnamdi Kanu, wai hada mace musulma da hijabi saboda lalacewa da ɓalɓalcewa da kaiwa ƙarshe wurin ƙasƙanci. Kina da aurenki ki fito tambaɗa a titi. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. Mutanen mu akwai matsala. Abu na gaba a gurguje, akwai wani abin da muke ganin ana yunkurin yi duka akan matsalar Malam Lawal Triumph. An samu wasu 'yan bid'a, wasu 'yan ɗariƙa a Kano suna cewa a zo a yi tattaki na mutum kaza, wai sunan wata rana Yawmun Rasul, wata sabuwar bid'a ce za a fito da ita, wai Yawmun Rasul. Wannan muna kira ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayinka na shugaba ba komi za ka yarda da shi a jiha ka ba. Wasu mutane siyo gangami, a zo a yi karan batta a samu tashin hankali, ba abu ba ne wanda ya dace. Idan wani taro ne da aka san da shi ana yi, wannan daban. Amma rana ɗaya wasu mutane su ware wata rana su ce wai za su yi Yawmun Rasul, Su fito. Mun ga dai abin da aka yi ranar Takutaha, wasu 'yan ta'adda cikin 'yan Takutahan 'yan ɗariƙa suka kai wa malamin mu hari, da ƙyar ya sha da rayuwarsa. Aka ƙona masallaci, aka ƙona ɗakin karatu, aka ainihin lalata gidansa. Wannan duk an gani, kuma daga cikin 'yan ɗariƙan aka samu wannan. Wanda wannan magana, kamar yadda muka ci daga Malam Aminu Daurawa, ana nan ana bibiya, za a ɗauki mataki. Allah ya sa a ɗau matakin. To wannan ma taron gangamin da za a yi ba mu san dalilinsa ba. Abin da muke gudu shine tsinkewar fitina, ana zaune lafiya cikin al'umma. Idan magana tana gaban gwamnati ana tattaunawa, wani mutum ya ce zai yi wani abu, to fa wannan tsokana ce da kuma neman tada husuma. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya ɗauki mataki akan irin wannan tarurruka wanda Allah bai ce a yi ba, shi ma manzon Allah bai ce a yi ba, hakanan kuma abu ne da ba a ma san da shi ba sai yanzu aka ainihin ƙirƙiro shi. Abu na ƙarshe, dole ta sa zan faɗi wannan, babu lalura. Ahalus sunna matasa, mu yi taka tsantsan da tuɓewa juna zani a kasuwa. Kun gane magana ko sai na fassara? Mu yi taka tsantsan da kwancewa juna mai zani a kasuwa. A wayi gari wani matashi cikin matasan ahalus sunna ya fito ya duba wani babban malami cikin ahalus sunna ya ci mutuncinsa, ya ba magauta maƙiya ƙofa su ci mutuncin malaman sunna. Wannan ba daidai ba ne, ko da ko kana ganin kurakuran malami. Ba na so in buɗe magana. Abinda wasu matasa, ba zan ce duka ba, wasu matasan ahalus sunna suke yi, babu hankali ciki, babu tunani. Na daɗe ina haska wannan magana akan matasan ahalus sunna, saboda mu abin da aka san mu da shi shine ɗa'a. Da fatan 'yan uwa za mu ɗau duk matakin da ya dace wajen ganin mun yi al'amura a ainihin tsarin daidai. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Duk wanda yake neman tada mana wata husuma ko wani tashin hankali, to muna roƙon Allah ta'ala da ya mana maganin shi. To za mu tashi darasi na 44, shafi na 43, al-mubalaghatu fi bina'il manazili wa ta'fifiha. An gani ko? Wato wuce iyaka wajen gine-ginen gidaje da shimfiɗun gidajen da sanyawa gidajen shimfiɗu. Wuce iyaka wajen gine-gine, almanazil kenan, ginin gidaje. Kasirun min al'usari, da yawa daga cikin families, wato zuriya, taqumu bi taghayyiri asafi manziliha, sukan tsayu wajen canja shimfiɗar gidansu. Muna ganewa? Wasu mutane sukan ainihin tsayu a wajen ƙoƙarin canja shimfiɗar gidajensu. Bishakalin dauriyin wa mustamirrin, suna yin wannan ne bishakalin dauriyin wa mustamirrin, yau da kullum abu ne wanda suke ci gaba ko suna ɗorewa a kansa, suna ainihin yawaita aikata shi, yau a yi, lokaci bayan lokaci. Fabadul usari, wasu daga cikin waɗannan gidaje ko al'ummomi, tugayyiruhu kulla sanatin, haka ne ko? Kulla sittati ashhurin, suna canja kayan gida duk bayan wata 6. Za a kira 'yan gwangwan su saya, haka ne ko? A kira 'yan gwangwan su saya su abin nan. Banda gidaje, mu a Najeriya gwamnatoci ma suna yin haka ko? Ba nan da ke muku bayanin wani matashi ba, matashin ɗan majalisar mu can, wani Bello El-Rufa'i, wani matashi haka, ana ganewa, shine ɗan majalisar yankinmu. Wannan Bello El-Rufa'i muna kyautata mai zato mutumin kirki ne, kuma akwai alamun kyakkyawar zuciya, tunda ai kaga shi ya fito da wannan magana a majalisa cewa maimakon in shekara ta ƙare motocin gwamnati da ba su lalace ba, me zai sa a canja su?
Ana ganewa? Kwamfuta da bata lalace ba, me zai sa a canja ta? Ba ta da matsala. Kujeru da sauransu da basu lalace ba, me zai sa a canja su? Ƙila shi sabon zuwa ne, abin da bai sani ba, ai hanyar canja sun nan ake cin kuɗi, ko ba haka ba? Nan da ake cin kuɗi. To ya zo yana faɗa a majalisa cewa wai ba buƙatar a canja su. Kaga wannan alama ce ta imani. Yanzu don Allah jama'a, shekara ta ƙare, kowane ministry an canja mai sama da mota 10 ko 20 ko 30. Ga bayin Allah kwance a asibiti, bayin Allah na kwance a asibiti ba magani, bayin Allah suna kwance a asibiti. Ka je asibiti ka gani, ka je asibiti ka ga mutane. Wallahi ko ɗazun nan na je duba iyali na asibiti, ina zuwa mota wani bawan Allah ya zo ya tsaye ce gashi ya zo asibiti ba ya da kuɗin mota, kuma test ɗin da aka ce ba kuɗin magani ba, test ɗin da aka ce ya yi ma kuɗin test ɗin babu. Amma wani ya sa an canja mota 30 ko 40 a ministry. Ran wannan bawan Allah bai fi ministrin gaba ɗaya ba. Eh jama'a, kun gane maganan wannan ɗan majalisa, wannan Bello El-Rufai? Wannan magana da ya yi ba su ji daɗinta ba, amma gaskiya ya faɗa. Ai a daina canja kayan da ba su lalace ba. To yadda ake canja kayan gwamnati duk shekara fa, haka ake canja kayan gidaje, musamman jami'an gwamnati. Ana ganewa? Wani kasan ofis ne zai masa ofis, shi zai canja mai kayan gida. Ba abin da kayan suka yi fa, a je a yi lissafin banza da na wofi, a canja mai katifa, a canja mai zanin gado, a canja masa fulo, a canja masa kaza, a canja masa kaza, da kuɗin al'ummar da take wuni da yunwa tana kwana da yunwa. Ko da kuɗinka ne, ɗan kasuwa ne kai, ya kamata ka kalli ta yadda kake kashe kuɗi a ƙa'idar shari'ar musulunci. Muna ganewa? Ko da ɗan kasuwa ne kai, bare kuɗaɗen al'umma ne. To kaji wasu daga cikin usar, wasu zuri'a suna canja kayan gida duk shekara. Wa ba'duha kulla sana, wasu duk shekara, wasu duk bayan wata 6. Wa ba'duha kulla thalathi sinina aw khamsi sinin, wasu bayan shekara 3 ko bayan shekara 5. Ku lura da wani abu a nan fa, ba cewa aka yi haramun bane ka canja kayan gidanka. Idan kayan gida sun tsufa za ka iya mai canjawa. Shi musulunci baya hana ka ya takure ka, baya haka ne. Amma akwai abin da ya fi wannan mahimmanci. Muna gane a da yake so. Don haka nan wato wasu suna canjawa duk bayan wata 3, wasu suna canjawa duk bayan wata 5, shekara 3 ko shekara 5, hasbal qudrati almaliyati li kulli usra. Kowane gida yana canjawa gwargwadon ƙarfin tattalin arzikinsa, gwargwadon ƙarfin tattalin arzikinsa. Muna tare ko? Wa amma tafannunu, malam ya ce kaga wato kai komo, yin nau'i nau'i, kala kala, fi zukhrufatil buyuti, a wajen ƙawata gida. Wannan ina jin ɗan Abuja ne wannan malamin, ko ɗan Abuja ne, ko inda yake zama ya kama da Abuja. Ya ce tafannuni, wato yin fanni fanni, kala kala wajen yi wa gida kwalliya, wa mil'uha bi anwa'i tarafi, da cika gidan da nau'uka daban-daban na kayan wadaƙa. Wannan fahaddis wala haraji, faɗi yadda kake so, faɗi son ka kawai, faɗi gaban ka ɗaya. Ba nan da ke gaya muku an sai gida naira biliyan 1 ba, gida biyu miliyan 500 500 kawai aka je aka rusa, ba abin da gidan yayi. Gida lafiya lau, gidan sama, aka zo da abin nan aka rushe shi. Na je na ga wani ya rushe, ana yin wani babban gini. Na duba na ga mai gidan ga yanan ya ba irin 70 baya. Wanda ya sa aka rushe gidan, ana wani gyare-gyare, ya ba 70 baya. Kila dai 'ya'yansa yake mawa, eh, kila 'ya'yansa yake mawa, amma dai shi kam tashi ta kare. Habawa ne mutum, wallahi kana zuwa shekara 70, in ma za ka sai da za ka sulhunta da mala'ikan mutuwa ka je ka yi, ko ba haka ba? Ka sulhunta da Ubangiji ya sa mala'ikan mutuwa ya raga maka.
Amma wallahi ba ka ba 60 ko 70 baya ka tsaya kana yan gina yan liƙe-liƙe, kana wahalar da kanka ne. Idan da mutum ya sani, wannan shine babban da na sani. Dattijo mai shekaru, amma ga ya tsaye ya sa ana rushe gida. Naira miliyan 500 sau biyu nawa kenan? Miliyan 1? Biliyan 1. Naira miliyan 500. Wasu gidaje ne 'yan tagwaye, wannan miliyan 500, wannan miliyan 500. Eh? To yanzu don Allah rushe biliyan 1 ba haɗari ba ne? Eh?
Almubazzaranci ne na gaske.
Ka sa a rushe ta, to a yi me?
Filin yake so.
Eh?
Filin yake so.
Za a gina na biliyan 3 kenan.
To kabari za a mai? Tunda mi za ka yi? Wato wai mai mutane suka ɗau duniyan nan, za ka iya yin kasuwanci, ko da yake ba mu da kuɗin ne kila. Mu yi wa kan adalci. Kila talauci ne mu yake damu, ba mu gane ma karatun. Amma na yi baƙin cikin rushe gidan nan, dan dai ba nawa ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka dai wasu sukan kai komo su yi kala-kala na ƙawata gidaje da cika gidajen da nau'uka na wadaƙa iri-iri kala-kala. Wannan ma fa haddith wala haraj, faɗi hankalinka kwance. Fatujlabu anwa az-zinati wa zukhrufati min ad-dakhili wal kharij. Wani ya ɗebo kayan ƙawa, kayan ƙyale-ƙyale daga cikin ƙasa da wajen ƙasa. Muna ganewa? Wai wani ya ce har ya gama gidansa babu kayan Najeriya ko ɗaya, yana alfahari. Har ya gama gidansa ba wani abu na Najeriya, sai dai suminti da yashi.
Da ma'aikata.
Yawwa, amma kayan duk wani abin da za a sa kamar su kan famfo da waye ba na Najeriya. To, a waje ake kawowa. Wato mutane suna da kuɗi. Ya Imamu.
Amma bai iya kawo kasa wanda za a gina ciki daga waje ba.
Eh.
Inda aka yi gini kasan.
Na gane.
Bai iya sayo na waje ya je gina ba.
A'a, to ai da ya koma wajen ya zauna. Ko ba haka ba? Wato mutane su raga wa kansu, ka raga wa zuciyarka, duniyan nan bata kai yadda muke zatanta ba wallahi. Eh? Wallahi, wallahi, billahi, duniyan nan bata kai yadda daraja yadda muke zatanta ba. Allah ka ji kan mai littafin Riyadus Salihin. Tun a farkon littafi ya ce ala, ko ya ce ya inna lillahi ibadan futana tallaqu duniya wa khaful fitna. Allah yana da wasu bayi masu basira da hangen nesa wanda suka yi watsi da duniya, suka guji fitina. Falamma nazaru fiha, da suka kalli duniya, alimu, sai suka gano annaha laysat lihayyin watanan, ba wurin zama ba ne ga rayayye. Ja'aluha lujjatan, sai suka maida duniyan nan yadda ka san wani kogi ko teku. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufunan, sai suka maida ayyukan ƙwarai su ne jirgin ruwa na tsallake wannan fitina. Me a ciki? Alahiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min azalili. Yadda muke ɗaukar duniyar wallahi bata kai haka ba. Shi yasa wanda ya fahimci duniya ba ta ɗaɗa shi da ƙasa, sai ya maida ta ita da banza duk ɗaya, kuma ta ta bin sama yana yarfar da ita. Shi ko wahalalle ya kama bin duniya ba dare ba rana, ya ki halal ya ki haram ko ina, kuma a waye gari ya gama tara duniya kuma ya mutu. Nawa aka yi? Eh? Wani yana kan gwamna ya mutu, wani yana kan shugaban ƙasa ya mutu, wani yana kan daular kuɗi. Mutum nawa aka yi masu jiragen sama a ƙasar nan yau suna ƙarƙashin ƙasa? Jiragen sama. Mutum nawa aka yi wayanda suke da kuɗi da dukiya yau suna ina? Maganar da muke yi da ku, akwai waɗanda sun fi shekara 1000 suna kwance a ƙasa suna jiran yawmul hisab. Wai ka san shekara nawa za mu yi a ƙasa? Mu da muke maganan nan, nan da shekara 100 mai zuwa, ƙila in dai ba yaron can ba, wa za a samu?
Nan da shekara 100 nan wurin gaba ɗaya mun zama labari, duk kowa nan marigayi ne ya tafi. Amma mutum ya tsana ba kansa wahala, ya riƙa wahala akan duniya. Wannan kashe-kashen mutanen da ka gana yi a Zamfara magana ce fa ta duniya. In kawo makami a kashe mutane, ni in samu duniya. In je in yi ƙwaya, in yi magani mara kyau, mutane su sha su mutu, ni in samu duniya. Ban damu ba, su mutu in samu duniya. Kai ka ce ba abin da zai faru gobe kiyama. Ba sai kuɗin kula da lafiya al'umma, in sa biro in kwashe kuɗin, mutane su ta mutuwa da ciwo. A ware kuɗin da za a yi wa al'umma hanya, in kwashe kuɗin in riƙa jin daɗi ni kaɗai, jama'a su ta faɗawa rami suna mutuwa, ababen hawan suna lalacewa. Ba haka muke ciki ba? Wanda yake son duniya ya bi duniya a hankali, ya bi duniya me a hankali. Yau in malamai ka ɗauko, sai ka ga malami kamar ba a yi shi ba, dan ma an samu wani abin da yake ɗaukan bayanansa na kyamara, da labarinsa ma babu. Mawaƙan da aka yi kamar da ba a yi su ba, yanzu ba labari, sun wuce, sun tafi. Allah ka sa mu je da imani. Don haka fatujlabu anwa az-zinati wa zukhrufati min ad-dakhil wal kharij, a ɗebo kayan kyale-kyale na cikin gida da na waje. Wa unasun mutakhassisuna fi hadha sha'ani, a nemo ƙwararru a wannan gefe. Malam, wani mutum idan ya saka tayil a ƙasan gida, wala yadda ka san nan Allah ya halice shi. Ana ganewa? Wani idan ya gyara ma gida, ka kalli wannan ginin sai ka ce kai. Shi yasa wannan duniyar ba za ta tashi ba sai an gama ƙawata ta, sai lokaci ɗaya Allah ya darka ke ta gaba ɗaya. A gama ƙawatawa, masu hawa 10 ku yi, ‘yan hawa 100 kuma ku yi, kowa Allah yana kallon shi duk a gama. To kaji, tudfa'u lahum amwalun, a ba su dukiya, li sana'ati addikorati, su haɗa addikorat. Sun ce kalma ce ta Turanci, shine decoration. Decoration shine kwalliya ko? Kwalliya za ce? Ƙayatawa. To su yi a biya su kuɗaɗe masu yawa. Kai, a yi tsakani ga Allah, ana fama. Allah ka gyara zuciyarmu. Laqad asbahat dauratul miyahi fi fakhamatiha. Dauratul miyahi, bayi, tana nan fi fakhamatiha, wani abun alfahari ne, ka annaha majalis, kai ka ce wata fada ce ko ɗakin zama. Wani bayi, ba nan na ce muku ba wani yayi gida wani zo mai addu'a. Ni dai bayin nan ban ga inda ruwa yake fita ba, ido na bai gani ba. Ina jin dai ko dannawa ke yi. Eh, na taɓa ganin wannan a Saudiya. Ka san Bahaushe ya ce matambayi baya mai baya bata. Bayi ina za a danna a flushing, babu komi, a shafe. Eh, mutanenmu sai su tafi su babbayan haka. Ni kuma na yi tafiya mai nisa, na tambayi wani ya gaya min, kuma na sake koma bayin. Ai ban iya ba, laifi na ce ban iya ba. An lura, kawai ban iya ba, saboda ban taɓa ganin dai irin wannan ba. Don mutum yana abu ne daidai iliminsa, kuma ya tsaya daidai iliminsa. Shi yasa sai kai tambaya. Sai ya ce ka taɓa ka kalli bangon da kyau, za ga ɗan zane siriri ja da green da waye duk ya faɗa. Ina zuwa ko sai gashi. Ya ce to da ka matsa gurin zai latsu. Ce to wannan duniya ta girme mu. A Saudiya kenan. To kaga nan ma a zo ba inda ruwa zai fita, ashe akwai inda za a taka ne ko me za a yi? Yanzu an ci gaba. Da ba wata roba ake sa a bayi ba, wata roba wanda ruwa zai riƙa wuce ko? A an wuce roba kai kuwa, yanzu wani abu ake na zamani. Jama'a, muna ganewa? Fi fakamatiha, eh, yadda ka san wani majalisi ne ma, tuzayyanu bil fusayfi ko fusaifisa war rukham wa zujaj al mu'ashshaq wa ghair al mu'ashshaq. Wato ana ƙawata su da duwatsu. Wannan kalma ce ta duwatsu, na ga suna abin Me suke kiran shi, wani abu da ake sawa a ƙasa kamar duwatsu. Ni ban san sunan abubuwan ba. Me? Marble. Ba tile ba?
Marble ai wannan na bango ne.
E, shi ma magana bangon ake, ana wa bayi kawa. In yanzu ka shiga menene, ka shiga dai wayarka za ka gani, za su kawo maka ma hotunan shi, wani zane-zane ne. Ban san su ba, ban san su ba. Kila sai an hada da magina. Akwai injiniya nan wurin? Mu dai wannan muka sani, dan kyale-kyalen tiles. Banda shi kuma akwai wani abu?
Akwai granite.
Eh?
Akwai granite, dutse ne da ake gyara shi.
Dutse.
Ake gyara dutse a yi polishing din shi.
Eh, to ai shine rukham ɗin nan, duwatsu.
Za a gyara su a mashin ya fito ya zama kamar yadda ake ganin tiles.
To shi ko haka ake yi?
Shi granite kenan, shi dutse ne ake gyara shi sai ya yi kyau ya zama kamar.
To gashi dai sun ce da wanda aka yi zane, aka yi design, da wanda ba ba, shine al-mu'ashshaq wa ghayr al-mu'ashshaq. Akwai wanda an yi mai design, akwai wanda haka aka bar shi. So wannan abin da suke faɗa ma ni ban san shi ba, amma dai dangogi ne na duwatsun ƙawata gida. Kun san wannan abin da muke yi a yau fa ba sabon zuwa ba ne. Allah ta'ala yana magana kan mutanen Fir'auna, ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, sai ce me? Wa zuru'in wa maqamin karim, sai ce me? Wa na'amatin kanu fiha fakihin. Allah ya ce kam taraku min jannatin, da yawa suka mutu, suka gudu, suka bar lambuna lambuna da idanun ruwa. Sai ya ce wa zuru'in, da shuke-shuke, wa makamin karim, da wurin zama na daraja na alfarma, wa na'amatin, da wata wadaƙa da jin daɗi, kanu fiha faki, wanda suke ainihin facaka a ciki, suna yadda suka ga dama. Sai ce kazalika wa awrathnaha qauman akharina. Allah ya ce haka muka gadan ma wasu. Magana ta ƙare, duniya an ci ta ƙare, saura azaba. Shi yasa waccan aya da muka karanta a baya, wanda Allah zai ce ma wasu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, yanzu ku kun cinye daɗin ku a rayuwar duniya. Eh, kun cinye daɗin ku a rayuwar duniya, wastamta'atum biha, kun gama jin daɗin, falyawma tujzauna azabal huni, a yau za ku haɗu da azaba ta wulaƙanci. Allah ka tsare mu. Al-mubalaghatu fi istikhdamil qadam. Na tara, ko na tsallake? Haka ne. Na tara, wuce iyaka wajen ɗaukan masu hidima. Menene da suke cewa house menene? Menene? House boy. Shine house boy ko? Eh, house help. Haka ake buga turancin, house help. Kaji wani turanci. Wato shi wannan help yake yi. Kai, wallahi yan boko. Wai house help. Kai, wato mafi yawan 'yan bokon nan fa na yau da suke tsula tsiya a ƙasan nan, mafi yawan 'yan boko, ban ce duka ba, masu tsula tsiya a ƙasan nan, wani fa ya je makarantar boko ba silifas, kafar shi ba silifas, haka yake yawo timbir. Amma yau ya zama kamar ba shi ba ne jiya. Ba silifas fa ya je makarantar boko, butu-butu cikin yashi, yau ya zama mugu, ya hana saura zuwa makaranta. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, duk wanda zai iya lallabawa ya tafi lahira bi himlin khafifin, ya je da nauyi kaɗan, wallahi ya ƙoƙarin haka, don a lahira akwai matsala. Wani mai talla magani ke ce akwai menene? Akwai matsala ko? Yau wato lallai a lahira akwai matsala. Duk wanda ya ce ma lahira ba matsala, yana ga lahira akwai matsala. Wannan ita ce gaskiyar da za mu gaya wa kanmu. Lahira matsala ce. In ka ga ka tsallake, to ka zo da tsarin da za ka tsallake din ne. Mutum ya wuce iyaka wurin ɗaukan ma'aikata. Lam ya'udi al'amru muktasiran ala wujudi khadimatin tu'inu rabbatal manzili ko ala umuriha.
Al'amarin ba wai ya taƙaita ba ne ala wujudi khadimatin, a samu ma'aikaciyar gida, tu'inu rabbatal manzil, tana taimakon matar gidan ala umuriha. Ai ka san akan ɗauko 'yar aiki tana taimakon matar gida akan abin nan ɗinta ko ɗan wanke-wanke da sauransu. Yanzu abin ya wuce haka, ba magana 'yan wanke-wanke ake ba. Bal asbahat hunaka khadimatun, yanzu masu hidima ne daban-daban, mutakhassisatun, wanda suke da ƙwarewa daban-daban. 'Yan Najeriya suna zuwa Libya aikin gida. Eh, 'yan Najeriya suna tafiya Algeria, suna tafiya Morocco, suna tafiya kaza da kaza, ko ba haka bane? Aikin gida. To za ka ga a nan ma Najeriya ana da masu hidima mutakhassisatun, masu wanda aka ware su domin hidima daban-daban. Fa khadimatun littanzifi, wata mai hidima tsafta kawai take, aikin ta tsaftan gida ne. Wa ukhra littabakhi, wata kuma dafa abinci take yi. Kai, idan mutum ya lalace sai ka ga ƙato a gidansa yana dafa abinci. Ƙato, mutum ya aje ƙaton banza a gida, ga matarsa a gidan, ga ƙato a gidan, wai shine mai dafa abinci. Wai wasu mutane ba su da hankali ne, ko shari'ar Allah ce ba su sani ba? Ya za ka ɗauki baligi, baligi ka ajiye a gidanka tare da matarka wai mai dafa abinci, har ka tafi aiki ka bashi da matarka? Kuma a yi maganar masu hankali ka ce kana ciki. Ina ka ga hankali bayan ba ka da hankali, mahaukaci kake. Na yi magana ku ce mutane kun yi karatu, me kuka sani? Duk mutumin da bai san shari'a ba jahili ne, ko da profeso ne, in dai bai san shari'a ba jahili ne. Akwai abin da ya fi wauta ka bar maza a gidanka? Akwai hankali a ciki? Ka aje namiji da matarka a gida, shaidan ne na nawa? Wai an yi magana ka ce wai ka yadda da ita. To wanda ya halicce ta ya yadda da ita? Idan da Allah ya yadda da ita zai ce a sa mata matakan tsaro in za ta fita ta yi kaza, in za ai ba yadda ne. Wani yadda? Ala ya alamu man khalaqa, wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba. Wa huwa latiful khabir, kuma shine mai tausayi kuma wanda yake mai bada labari. Wai me yasa wasu mutane karatun boko yake ruɗa su, yana mai da su maimakon masu wayau sai su koma wawaye? Wannan abincin da ƙaton zai dafa ma, ba macen da ta iya duk duniya, babu macen da ta iya wannan abincin duk duniya, sai ka ɗauki ƙato ka sa gidanka. Sannu waye? An aje wata mai aiki, ita kawai tsaftar gida take yi. Wa ukura littabakhi, wata kuma tana dafa abinci. Wa thalithatun lil itina'i bil atfali, wata kuma tana kula da yara. Abinda zai baka bakin ciki, idan ka je gidan yan boko, gidan ma'aikatan gwamnati, zaka ga iyaye marasa kishi sun ɗauki 'ya'yansu ƙanana sun ba su, suna musu aikace-aikace. Gari ya waye, su wa 'ya'yansu wanka, su ba direba a kai makaranta, ga 'ya'yan wasu kuma suna wanke-wanke. Ba haka ake yi ba? Iyayen da suke kai 'ya'yansu wanke-wanke ba iyayen kirki ba ne. Mutumin kirki bai kai ɗansa wulakanci da kaskanci, bai yi. Su kuma waɗanda ake kai ma 'ya'yan yana da wahala su sa su a makaranta, yana da wahala. An samu wani matashi mai kishi ya ɗauko yarinya daga riga Fulani, sai ya haɗa ta da 'ya'yansa tana wanke-wanke. Aiko yarinya nan sai ya sa ta makaranta tare da 'ya'yansa. Yarinyar nan kafin ka ce wani abu sai ta zama zakara, ba wai a aji ba, a makarantar gaba ɗaya ita ake magana akan basira. Aiko matar shi da ta tasa shi a gaba, da yake mafi yawan 'yan boko su ake aure ba su suke auren ba. A to ba haka ba ne? Matan suke auren su. Da ta tasa shi a gaba, dole ya cire yarinyar na a makaranta, ƙarshe ma aka maida ta riga. Wannan fa an samu mai imani ne fa, ya ɗauki yarinya ya kai ta inda ya kai 'ya'yansa.
Don haka duk wanda ka je yana ce maka child labor, ya rena ka ne. A shiga gidan shi a ga idan babu child labor. Waye za ka shiga gidansa cikin manyan ƙasa baka ga yara ƙanana na aiki ba? A shiga gidajen a duba mana. Duk ba ga gidajen ba, a shiga gida bayan gida a leƙa gidajensu, suna nan sun cika da 'yan mata da yara suna aiki. Su ta ɗebo su suna musu wahala, ƙananan yara, 'yan mata da ƙananan yara samari, duk an ɗauko su. Wa hunakal bustaniyu, kai wani ma shine gadina, gadina kenan ko me aikin fulawa. Anil inayati bi ashjaril hadiqa, shi yana kula da bishiyoyi, yana tare da zomo, ko ba haka ba? Yawwa. Wal haris, ga mai gadi can a gate, yana ƙoƙarin haɗa kai da wanda suke kicin, kar ku manta da mu, muna nan a bakin gate, ko ba haka ba? Wallahi jama'a, da yawa ba su da kirki. Da yawan waɗanda kuke ga 'yan bokon nan da masu kuɗin nan ba su da kirki, ba su da alkhairi. Abincin da ma'aikacinka zai ci ma, wai naka daban nashi daban. A nan nake mana bayanin wani bawan Allah, wani injiniya Aminu Tijjani. Wannan injiniya Aminu Tijjani, ina koyan masa da yara can sama da shekara 20 ake wannan magana da daɗewa, can wuraren kafin dai ka ce 2000 ko kafin 2000 kaɗan, irin wannan ɗan tsakanin. Duk abincin da aka ci a gidansa shi yake ci, kuma kowane ma'aikaci shi zai ci. Ana ganewa? Sai dai a samu bambancin kwano, iyali ta bashi kwano na irin na mai gida, amma duk tukunyar da aka fidda abinci a cikinta, duk kwanan da ka je wannan abincin za ka gani. Shi dama haka yake, mutum ne da Allah ya yi shi da ganin darajar ɗan adam. Wani injiniya Aminu Tijjani. Ana samun ɗaiɗaiku wayanda suka samu tarbiyyar iyaye daga gida, amma a wayi gari ana dafawa ma'aikatanka shinkafa da mai yaji. Wani shekara 20 yana tuƙa ka, amma bai da gidan da zai zauna. Ba haka suke ba? Shekara 20 yana tuƙa mutum, yana da kuɗi a banki kamar su kashe shi, gidaje a Dubai da America da ko'ina, amma wannan mai tuƙa shin bai da gidan da zai zauna, yana gidan haya, bai da motar da zai shiga, bai ya kai yayansa makaranta. Haka suke. To kaji, ba wai wa'inda suke musu wahala ba. Ai na taɓa gaya muku a nan garin, mutane mu karantar da su, mu karantar da matansu, mu karantar da 'ya'yansu. Malam, ina mai tabbatar ma wani abu bai taɓa taso mani, ko mutuwa ko ƙaruwa ko rashin lafiya, wani ya ƙetara daga garin ya ce kai yau bari mu je mu ga bawan Allah nan inda yake zama, sama da shekara 15. Da yawa daga cikin yaran nan a gabanmu aka haife su, suka gama makaranta har suka yi jami'a, suka kama aiki. Amma wani bai taɓa cewa bare ya ga ina kake zama, kana ma cin abinci ko baka ci, ‘ya'yanka na karatu ko ba su yi, ba abin da ya dame shi da kai. Amma da za a mai mutuwa, wallahi kai ne farkon kira. Ana ganewa? Wala akwai mutane da yawa da na ga kiransa a waya, wallahi sai dai kai imani da Allah kawai ka ɗauka, amma na tabbatar fitina ya shiga yana nema in kwato shi, ko dai wani abu ne murɗe mai addini zai tambaye ka daga nan ya yadda kai. Use and dump kuke cewa kuma ne wani turanci da kuke bugawa, shi kenan kawai. Abu kaza ya kulle mai, yanzu ya tuno yana da wani ustazu tsohon malaminsa, sai ya kira shi, gafarta malam, kwana biyu, ya iyali, ya ƙoƙari, kai malam kuna ƙoƙari. To wallahi dama malam na kira ka ne mu gaisa, sannan kuma akwai dan wani tambaya kaɗan. To wannan tambaya kaɗan ta sa ya kira ka. Ba su da mutunci a ƙwarai kuwa. Inda yunwa ta kashe malamin, zaka tambaye shi? Zaka tambaye shi tunda ya mutu? Yunwa ta kashe malamin, ba haka ake yi ba. Duk wani mai barikanci sai dai mu kallai. Mu ba barikin muke ba? Eh, ai barikin muke tare, inna kullum fiha, tare muke.
Yawwa, muna kallon kowa tsaf. Akwai mutanen da na ga kiransu sun shiga uku ne wallahi. Layi malam, dan uwana ne muka zo da shi National Hospital, Allah ya mai rasuwa. To wallahi shi ne muke so dai malam, in Allah ya sa kuna nan a taimaka mana, muna so za a yi mishi wanka, za a shirya shi. Yanzu aikin malam ya taso. Eh? Wai wani mara tarbiyya ina jin shi yana cewa wai zai mun raddi. Idan ka ji mutum yana magana baka san dalilin magana ba, ba ya ka tsoma mai baki ba. Wai muna cewa wani lokaci ina magana a huɗu ba cewa in na ga dama sallar gawar taka ba na yi. Akwai magana da ba da kai ake ba, kila a environment ɗin da mutum yake zama da su yake magana, kai kuma kana wani gari kana ganin da kai ake. Wai ana ganin mutane ba su iya sallar gawa ba, ina suka iya din? Da yawa sun iya din ne? Kuma in ya iya ya abun shi mana, ko ba haka ba? In ya iya yi kayansa mana. Kowa ɗan shi ya mutu ya ɗan shi sallah, kowa uban shi ya mutu ya ubansa sallah, ko ba shine ba? Muna faɗa maka waƙi'i ne abin da ake mana. Ni nan da ka ganni na zama liman ban wuce shekara 17 ba, liman cikakken liman. Ka ko ga wannan abin da wainar da ake toyawa a wannan mu'assasa, ai baka kallo naka ce ban santa ba, ɗan gwargwado. Shekara 21 zuwa da biyu ina limancin juma'a. An lura? Ka zo ka ja manyan mutane sallah da sanatoci, tsoffin gwamnoni masu kaza, ka wuni da yunwa tunda baka roƙo. Duk za mu iya baka wannan bayanin, muna da shi, sai mu baka littafi guda. Ba mu san halinsu ba ne? Eh? Za ka zo ka tara mutane sama da 1000 kana karantar da su addini. Kana ci baka ci, ya aka yi duk wani abu na rayuwarka. Daga ran da wani abu ya same ka na alkhairi, kila su ganka da mota ko su ganka da gida ko su ganka da ci gaba, ce ai ya zama dan duniya. Kai da can dan menene? Ai gara shi da ya daɗe bai zama dan duniyan ba, sai yanzu ya zama. Kai dama can dan menene? Dan 'yan siyasa sun saye malamanku, in kuna da kunya har ma za ku yi magana? Sai ku faɗa abin da kuka yi malaman, ku faɗa aji. In riga kuka sai musu ku faɗi, ko wurin zama, ko abin da za su ci. Idan za mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara fa, mu gyara. Allah ka gyara zuciyarmu. Mutum ya je ya cika gidansa da masu kula da bishiya, masu gadi, wasa'iq da driver. Eh, wannan hada malamai, idan malami ya ƙoshi shi ma direbobi gare. Wa kada yakunu li kulli fardin min afradil a'ilati sa'iq. Kai family din gaba ɗaya kowa yana direban shi. Kira min direba na. Ko ba haka ba? Kowa yana direbansa. Malam kuɗi idan ya kuɗi, a tuka ni, a ja ni kuɗi. Eh. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. A can za ka ga, yanzu ka duba Saudiya masalan, wani mutum cikakken mai kuɗi ne, amma ka za ga ya tuka 'yar motar shi ya je masallaci ya fakin ya sallah, ba bai ɗau duniya da faɗi ba. Kai da 'yan kuɗinka sai ya saye ka da 'yan gidajenka ya biya nan take. Amma ya tuko kan shi da 'yan 'ya'yan shi biyu, bai ɗora kan shi fitina ba, bai ɗora kansa rigima ba. Masu kuɗin ma na gaske. Almubalagatu fil al'abi wat tarfihi wat tarwihi anin nafsi, wuce iyaka wajen ba rai daman wasa, wat tarfihi da menene ake cewa mai tarfihi, dan holewa, irin a tsaya a fito ana holewa dai, to sharholiya, wa tarwihi da hutu, ka ba ranka hutu fiye da kima. Yanzu duniya hutu ya kawo mu. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya ce mun halicci mutum cikin wahala, wahala iyali, wahala kansa, Neman abinci, neman kaza. Yanzu kana iya gama karatun nan ka je ka tadda ɗanka ɗaya kwance ba lafiya, ranga-ranga kai asibiti. Bayan ka wuni kasuwa, ka dawo, ka biyo wurin karatu, ka zo kana so ka saka faɗa a ƙasa cewa ne kai asibiti zaka. Ba haka ba ne? Laqad khalaqana al-insana fi kabad. Duniyan nan ba abin da ke cikinta sai kabad ɗin, sai wahala ko ta ina. Duniya gidan hutu ne? To wani sai ya wuce iyaka wajen sakewa ransa hutu. Fafanadiku wa mudanun tarfihiyya, za ka ga hotel-hotel da birane-birane tarfihiyya wanda aka yi su domin sharholiya, sharholiya, hutu, ai taban kaura, rakacab rakacab, ai tai kaji. Shi yasa idan kana so ka samu kuɗi yanzu yanzu, in dai kuɗi kake nema, ka zama ko dai mawaƙi ko ɗan yin wani abu da ya shafi wasan kwaikwayo, nan da nan za ka samu kuɗi. Saboda yanzu ne za a ba su kuɗi. Eh, yukallifu bina'aha albalayin, ana kashe biliyoyin kuɗi wajen gina wannan hotel hotel. Eh, wani ya sai fili zai yi hotel, sai siya wani gida, wai gidan da za a rusa ya zama hanyar zuwa hotel. Ba fa yana nufin irin gidajenmu na ya ibadi fa, irin wa'annan gidajen gaske, wai saboda wurin ya bada space a riƙa hango wajen. Thumma yaqdamu nasa lil iqamati fiha, ko yuqaddimu nasa kenan lil iqamati fiha, ya janyo mutane su zo su zauna a hotel din, wal istifadati min baramajiha, so amfana da program da ake yi, a yi tsalle-tsalle, a yi kalle-kalle, a yi wasa da sauransu. To kaji, wato baramajiha a tarfihiyya, wasanni da ake na wadaƙa da sharholiya. Eh, wani wanda yake faɗan wannan da abu ne wanda yake Allah ya sauke, amma wato ba mai gagara ba ne wajen yiwuwa. Kawai wuri ne da aka ware tsakar dare, tsoffi za su zo ko masu shekaru, don baka ce dattijo bai dai tsoffi, a kawo musu yara 'yan mata 'yan shekara 15 zuwa 20 su zo su yi tsirara a gabansu suna kallon su, kawai abin da suke buƙata ke. Wannan guri nasu ne, daga su sai su, kuma abin ka samu ba nesa yake ba. In ma ana doka ya banda irin wa'annan, tunda su ne masu doka a ƙasar. Ba dai mace ba, wata rana kana kallanta sai dai ka kalle ta ka fashe da kuka, duk ka gama abin da za ka yi, ran da ka gama ran nan wata za ta taso, ka ganta a tsaye gingime miya, a tsaye sangame miya, iyakacin ka da ita kallo da kuma hasara. Ina ma da yanzu ne nake matashi. To me za ka yi? In ma kana matashin, uwarwa za ka yi? Ba ka yi lokacinka ba? Ba a ce maka akwai wa hurin in, Allah bai gaya maka ba? Maimakon kai tunanin yadda za ka tattali hurin in, ka zo ka ai duk shekara ba ana ta haihuwa ba. Ina jin ana yi ko misali yan Barkata Family ne, wani yana shekara 55 ya aure ya shekara 15. Don Allah akwai hankali a nan? Ya za a tafi ta tafi? Shekararsa 55, kai shekara 55 baka san ka fara duka ba, me za ka yi mata? In dai kana da ƙwaƙwalwa, me za ka yi mata? Shekara 55 ya aure shekara 15, ya matsa 60 ta matso 20, ya tafi 65 ta zo 25, lokacin da take ganiyar buƙata tsoho ya riga ya tafi. Ko an ce maka aure kawai a tare ne a raba goro? Wai me yasa mutane ba su tsoron Allah? Ya za a yi kana da tijo ka je ka auro karamar yarinya? Waye ake ka? Ba ta da haƙƙi ne? Ba dole a samu barna ba? Mata aure ta riƙa da ko hayan maza ko hayan namiji, saboda ba ta da namiji a me a gida. Iyaye sun zalunce ta lokacin aure. Matukar mutum ya aikin za a ba don aiki za a yi, ko ba haka ba? Ita magana gaskiya, ai ta gaskiya ce. Duk abin da za ka ba mace gidansu ba abinci, Gidansu ba ɗakin kwana? Dama menene aure? Ba wannan haƙƙin na aure ba shine auren ba? To kana shekara 55, dama me ya rage maka? Har yanzu kana ganin kai din ne? Dan dai duniyar taka ce sai a ta jiranka. In ka tafi ka san ka tafi kawai. Allah ya gyara zuciyarmu. Mutane, na lura nan gaba sai mun koma karatun baro-baro. In dai ba a ganewa, to nan gaba karatun sai dai mu yi shi baro-baro. Ni dai ina masallaci ka zo mun daura aure, shekarar ka 55, za a daura ma aure da shekara 15, insha Allah sai na ba da excuse, ba ni zan daura auren nan ba, saboda zalunci ne za a yi. Ban ce haram ba ne, kar ka kai ni gaba, ba haram ba ne, amma akwai nau'in zalunci ciki, saboda abin da ake da shi na cases irin wannan. Kuma tun da mace ka kasa abin da take so ka yi, ka kasa, ba ka rufa kanka asiri ko rabuton a ɗaki, sai an zo da kai Brekete Family ko sai an zo da kai duniya an yi tallaka. Akwai mutunci a ciki? Ai tun a ɗaki za ka bata haƙuri, ya haƙuri, na yi sarin da dama karan ba ne kai ni na tuba, yanzu ga wannan ma je ki kashe a wani na gode, sai an jima. In ka san mutuncin kanka haka za ka yi. In ko baka san mutuncin kanka ba, to sai ka bari a kai ka ce meye matsala, ce wannan dai da ka gani bai da amfani.
Zalunci ne halin da ke damu abun da karatun da kake ne daidai da abun da ake yi.
Eh.
Halin mu ne ai.
Yanzu wannan ina maka magana, akwai wani kes irin wannan. Wani yaron ta ɗaya ta haifa, yaro ɗaya ba 60 baya. Ita damuwanta tun da ta haifi yarinya ɗaya, so take sake ta ta aure ta samu ta haihu. A ƙarshen da muka zo, ni da yake matsala ta wani lokaci na ya kama ba sakwaci ne, ana zuwa na ce wannan auren a kashe shi, domin shekarar su 3 ba kwanciya aure. Wani ɗan zungure ne haka, dattijan malami ce, kai malam, ba a haka. Na ce a'a, to don me aka kira mu? Wai ana bi ne cikin hikimo, mataki mataki. Na ce a'a, dukkan muna da aikin yi gatu malam, wannan auren kawai a kashe shi. Yarinyar nan kafin a shiga ta ce don girman Allah a taimake ta a kashe auren nan. Iyayenta ba su bari a kashe auren nan saboda maslaharsu, saboda matsalarsu. Ita kuma tana so a kashe auren nan ta zauna lafiya. Yarinya karama, duk yadda ake neman mace ta kai, amma babu miji. Akwai adalci? Idan ta je ta nemi namiji, mai za a kira ta? Mutum ya banza, alhali ba mata adalci ba. Shekara 3. Wata baiwa Allah ta zo min da irin wannan koke, ta ce wallahi tana rantsuwa da Ubangiji, yau wata 16 rabanta da mijinta ya zo wurinta, ya zo inda take ma, kuma gashi kullum ana kwana ana tashi sai dai ɗakinsa, da ya shiga sai ya kulle, ba ruwan shi da ita. Yanzu idan matarka ta baka wata 16, za a zauna lafiya? Akwai adalci? Allah bai ce wala hunna mithlu allazi alaihinna ba bil ma'rufi walil rijali alaihinna daraja? Ba magana Allah bace wannan? Equal right sannan equal responsibility, ba haka Allah ya gaya mana ba? Me yasa muke zaluntar mata? Mafi yawan maza da ke ganin mu mugaye ne, ba a gano mu ba ne. Yanzu haka ina da irin wannan wata matsala, irin wannan kes din. Kai, in za a kawo maka ga sunan barkatai.
Malam, ba za su yarda ba.
Ana akwai wanda haihuwan ma ya gama, da ya gama haihuwa ya saki matan, da ya gama haihuwa ya koma yana auro ƙananan yara, ya daina haihuwa da su, kuma ana kallon sa kuma ana bashi. Wannan akwai zalunci da ya kai wannan?
Yanzu ita ba ta so ta haihu, ba ta so ta bar.
Ya gama haihuwa, ya haifi yaransa, sai kuma yana aura yan wasu kuma wanda su yara ne, kuma ya ƙi haihuwa da su.
Ai ko da iyayen ba su da hankali, shi zalunci kowa ya yi shi ai zalumi ne, ko iyaye ne. Allah ya ce ka zalunci yarka? A ina ya faɗa? A ina ya baka dama? Kai haihuwar ta kai, Allah kuma halitta ta yi, waye gaba? To mu gaya kanmu gaskiya mana. Wallahi jama'a, sai mun kiyaye, iyaye a kiyaye, sannan malamai a riƙa yin bincike. Daga ciki ƙa'ida aure sai an tambaye ka wanda kake wakilta ɗaura auren nan yana lahiya, yana iyawa, ba ɓoye-ɓoye. Idan bai iyawa fa, shi yasa ba kowa zai iya auren mata biyu ba fa, ba kowa ke iya mata uku ba fa, ba kowa ke iya mata huɗu ba. Jama'a kun lura? In za ka iya ka yi, in ba ka iyawa fa ka bari.
Akwai matar da za ta gaya ma wallahi in ta kwana 3 ba namiji tana cikin tashin hankali. Ƙarara za ta faɗa, in ta kwana 3 ba namiji tana tashin hankali. To yanzu ya za ka yi da wannan? Mun ɓata al'amura, mun jagwalgwala su, mun lalata su, muna yin abin da muka ga dama. Wannan abin da muke gani ba zai tafi haka ba. Wato zaluncin da muke shi yasa masifa iri-iri ga ta nan cikinmu. Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. Fitina iri-iri, zalunci iri-iri.
Suna addini.
Kuma ana yin wannan ne a cikin musulunci.
Wallahi ake arewacin Najeriya. Wallahi zalunci mutum sai ya sa ra'ayin kansa ya ce wata addini.
Yanzu akwai wanda ya tsufa, ya riga ya tsufa, shi ma irin wannan ne, ya ba 70 baya, ɗakinsa daban, ɗakin matar daban, su ma ga ɗan yaro ɗaya aka haifa, yarinya ƙarama mata. Wani lokaci yana ihu, ina zaki? Sai dai ta wayo ta harare shi ta gaba abinta. Yanzu an kira ka irin wannan shari'a, kai dai kawai in an zo da shayi ka sha ku tashi, an dai san shari'a ce da ai an san maganin wannan irin abu. Sai a kira malam ya zo shari'a. Wato malamai na shan wahala a Najeriya, kuma matsalar ba albashi, ko ba haka ba? Duk wanda ya shiga fitina sai iya wajen malamai. Ai awa 3, ai kwanaki ana zama akan matsalar wani, kuma tana warwarewa ba ruwan shi da kai, sai da ya sake shiga wata. Sai aiko na tuno ustazun nan, dan neman mun lambar nan da mene sai sunan shi ma Ustaz, zaka ga Ustaz. Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka mutane a zo a gina hotel hotel da wurare wanda aka kashe biliyoyin kuɗi, a gayyato wanda za su zauna a yi abin da aka dama. Wa akharu sayhatul at'ima, gefe guda karafkiya kake ji na abinci iri-iri, wala al'ab da abin wasa, da an ci abinci sai wasa kuwa. Walaka an tatakhayyala al-mabaliga al-bahitha, kai ka iya tunani, ka kiyasta a zuciyarka al-mabaliga al-bahitha, irin dukiya mai yawa, allati yadfa'uha man yartadu hadhihi al-amakin, wanda yake bayarwa irin mai zuwa wannan gurin abin da yake bayarwa. Abu na 11, iqtina'u aghradil mashahir, sayar da me ake ce ma abin nan da ake ƙara kuɗi. Na siya ₦100, ni na ƙara 100. A'a, misali za a sai da gida, sai a ce na siya 10,000, sai wani ce na siya 20,000. Wani dai abu a riƙa ƙara mai, sai a ce in ba wanda ya iya biya sai a ba da kwal. To, ai kun dai gane ko? To shi ake magana nan wurin. Wato sai a zo ana so a sai da kayan almashahir, wayanda suka yi popular, masu shahara, shahararrun mutane, wani shahararren mawaƙi, sai a ɗauko takalminsa a cewa zai biya takalmin mashahurin ɗan ƙwallawa ne, sai wani ya ce na ba da miliyan 10 akan takalmin, sai wani ya ce na ba da miliyan 20, sai wani ya ce ni 30. Kaga wa'annan kuɗi ke cizon su. Me za ka da tsohon takalmin wani? Kun lura? To iktina'u a gharadil mashahir. Bai'u min dili Ummu Kulthumin, akwai wata da ake kira Ummu Kulthum, ta yi suna ƙasar Larabawa. Wata rana aka zo ana zo a sai da hankacin ɗinta bai kamsati malayina dolar, dala miliyan 50, dala miliyan 5 ko? Shine kamsati malayin, dala miliyan 5, dala miliyan 5 mindil. Wannan mindil ba shine ba? To ita wannan Ummu Kulthum din, wannan kawai za a saida nata. Aka zo aka rataye dan kawai a ce wane shi ya saya, shi ma ya liƙe da wannan mindil hankacin ɗin ya yi suna. Kai malam, ɗan neman suna ya wahala, ba wahalalle duniya irin ɗan neman suna. Kila ta gama share majina, shi kuma ya ba da dala miliyan 5. Wa bai'u filmin, wato filmi Najib Mahzuz, wani ake ce mishi Najib Mahzuz, ya zo zai sai da wani fim ɗinsa, ka taba bihil ilhada, haka ne ko? Kai kalam ne, in an karanta ba daidai ba sai ku yi magana. Wa bai'u qalami Najib Mahfuz, wanda ake ce ma Najib Mahfuz ya zo zai sai da wani alƙalaminsa, wani bayronsa, allazi kataba bihi ilhad, wanda ya rubuta kafirci iri-iri da wannan bayron. Da ya zo zai siyar bi sittati alafi dolar, dala 6,000.
Dala 6,000. Bayro dala 6,000. Dala 6,000 ya kai nawa? Eh? Ya kai miliyan 5? Eh? Dala ya sai da bayro aka sa kasuwa miliyan, to wai bayronsa aka sayar haka. Amma al'amiratu Dayana, kun san wata wadda ake ce ma Dayana? Duk kuna jin labarin ta kila ko? Duk dai mutane ne Turawa ko yankin Laraba ce Dayana dai. Qarraru an yaqta'u thawbaha ila qita'in kathira jiddan. Suka ce su yayyanka tufafinta gida-gida haka. Rigarta aka ɗauka aka yanka gutsul-gutsul, wai kawai za ka sai part ka tafi da shi gida. Ana gani? Yaqta'una thawba ila qita'in kathira jiddan. Kullu qita'atin miliyonai. Kowane yanka ɗaya miliyan 2. Wato ba'u kullu qita'atin bi si'iri, wani yankin ana saida shi ma dala 25. Kuna ganewa? Dan falle ɗaya a ɗan yagi nan dala ka ko za a samu kuɗi. Hatta ya sila si'iru thawbi ila mi'ati miliyon, sai da dai wannan ya kai dala miliyan 100. Ana sai da rigar. Kai ko al'amiratu Dayana, sarauniya Dayana ko sarauniya ce ko mece ce ita? Matar sarki. To ita ce ake tsinka rigarta ana sayarwa. Ka rasa uwar da ke jikin riga. Wato mutane kamar masu hankali. Yanzu kai ko da yake kuɗin banza ne, garin banza aka ce a me, a farau farau na banza zai, amma in ba haka ba a yanka yanzu don ka zo ka yanka wannan, to ni amfani mi zai mani? Wato shi wannan malamin yana ƙoƙari ya fito maka da yadda mutane ke almubazzaranci, yana so ya gyara ma tarbiyya. Kun fahimci wannan malamin? Kuma yana yin abin ne na zamani, wato yana yin shi menene yake cewa, malami da ya zama kamar current kuke cewa ko, wanda ke tafiya da abin da yake yanzu ba ma na da ba. An samu riganta an yi haka sai da ya kai dala miliyan 100. Wa hadhihi tijaratu murabbaha, wannan kasuwanci ne mai riba sosai ala haula'il mutarfi, amma ga wayancan yan wadaka abu ne mai riba sosai. Wani ne zai sai rigar dala miliyan 10 ya ce ga yanar rana kaza ina gayyata kowa, za mu yanka rigan al'amira Dayana, za mu yanka ta akan kaza, ya zo yanka muku ita akan dala miliyan 100. Sunan wani wuri wai kai kaso ka zo. Malai ce fa hadhihi namazija wa suwar min tarafi, wannan wasu misalai ne da surori na ainihin wadaƙa allati taqa'u fi mujtama'atina al-mu'asira, wanda ke faruwa a zamanin mu na yanzu. Wa hiya qadiyatun khatira, magana ce mai hadari jiddan. Alaina mura'atuha, mu mai da hankali mu lura, wa muraja'atu anfusana, mu dawo cikin hankulan mu fiha qabla fawatil awan, kafin dama ta yi me ta ƙwace mana. Wannan abin da kuke gani ba hira bace, yana gaya maka abin da yake faruwa ne sakamakon ainihin lalacewa na mai zukata. Shi yasa ya ce mufsidatul qulub. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.